Akwai wani update na Sayyada Sadiya Haruna da aka turawa ɗan daudu na garin Nijar mai rubabban takashi. An tura mishi, sai aka yi mishi tayi, sai ya tura kuɗi, sai ya siya. Da ya siya bidiyon, sai ya yi posting ɗin shi a duniya, ana ta yaɗa shi, yana ta yawo da cewa Sayyada Sadiya Haruna ce. Amma kash, cikin ikon Ubangiji, ni ma sai aka turo mun bidiyon. Ana turo mun bidiyon, sai na duba na gani. Sai na ce, "A'a, ni kuma yaushe aka yi haka da ni?" Ina cikin zama, sai wani account a TikTok ta turo min da cewa, "Sayyada Sadiya Haruna, akwai wani update ɗin bidiyon ki da ya fito, amma calm down, it is not you. I have the full video. Please, can you send me your WhatsApp number?" I sent her my WhatsApp number ASAP and she sent it for me ta WhatsApp. Na kalla full video, ashe ba ni bane, an je an yi editing, kuma aka je aka damfare ɗan daudu mai rubabban takashi. Tabbas wannan mutumin da ya siyar maka da wannan bidiyon ya cuce ka, ya hayince ka, ban sanya za ku karata da shi ba. Ɗan daudu mai rubabban takashi, da na hau live na yi magana kuma na tuttura full video umma wasu mutane da suka gani, kai ma na san ka gani, da ka tabbata da cewa ba ni bane, how market? Ya za ka yi da kuɗinka ne? Eh, saboda mun ji labari ka siya. Sannan akwai arniya ta garin Kaduna, in ji G-Fresh da faɗa, 'yar Madabo. Immediately arniya ta garin Kaduna ta hau live tana cewa alhamdulillahi, asiri ya tonu, yau za ta yi barci mai daɗi. Arniya ta garin Kaduna, daman for all this while da nake cin uwarki ba kya barci mai daɗi? Wow! Na ji shi da kunne na, kin faɗa da bakinki, sai yau zaki barci mai daɗi. Da kika gane ba ni bane, how market? Daga nan idan baki bar makirci ba, baki sarkaka zuciyanki ba, babu ke babu barci mai daɗi don uwarki. Follow by Shatu. Shatu, kin hau live kina ta jin daɗi, kina ta murna, kin ce Allah ya kawo ƙarshen Sayyada Sadiya Haruna. Da kika gane ba ni ba ce, how far, yar ice? Da kika gane ba ni ba ne, yaya kasuwa? Farin ciki ya koma ciki. Sannan kuma sai Hafsa Baby, an tintimɓi tiriya ya nema shehun TikTok yake faɗa, wanda babu wanda bai gan durinta da duwawunta da kominta ba, ita original BF mata mana. Ta tura wa ƙawata da muke tare, ta ce alhamdulillah, Allah ya biya mana hakkinmu akan Sayyada. Da kika gani ba ni bane, how market? Murna ya koma ciki. Follow by kannan kanwata. Ashe daman ba kwa santa, kuka bi ta ta WhatsApp kuke murna. Da kuka kalla full video un ba ni bane, how market? Sai ku kuma gare ku yan comment section makiyana. Da na yi posting on my recent posts, na gan comment da yawa, amma guda ɗaya ne zan yi a magana akan shi. Wata ta ce alhamdulillah, yau ko an rufe TikTok, ita an gama biyanta saboda an gan update ɗin Sayyada Sadiya Haruna. Da kika kalla full video un ba ni bane, how market? Sannan akwai abin da na faɗa a live stream ina, that was yesterday. Na ce duk mutumin da ya je ya yanka bidiyon nan, ya yi editing, ya shirya a matsayin ni ne, ya razana iyayena, masoyana da al'umman da ba su taɓa kallo na ba, amma suna jin su, suna ji na a ransu tamkar 'yar uwarsu ce ni. Allah ya isha, Allah ya isa, kuma ya shiga jerin makiyanan da zan dinga zabarbaɗa musu hasbunallah. Wallahi tallahi, duk abin da kake nema na ni da shi, duk sharrin da kake so ka sa ni da masoyana da iyayena, bijahin Rasulullah, bala'in zai koma kanka. Haka na faɗa a live stream ɗina. Albishirinku ‘yan uwana, na ajiye number da ake bi na ina tura update in full.
Sai ya biyo ni ta update, ta numban update. Ya ce, "Sayyada Sadiya Haruna, na ga live ɗinki, na ji addu'an da kika mana, na san ƙarshen in kika je ka ba suna na, sorry, dan Allah ki yafe min. Ni ne nan na tura ma ɗan daudu na Nijar mai rubabban takashi, ga receipt, ga payment ɗin da ya min. Ni kuma na yi haka ne saboda mahaifiyata ba ta da lafiya asibiti. Dan Allah Sayyada ki yafe min, kar in mutu da hakkinki." Tuni na ce na yafe mishi. Duk mutumin da zai maka laifi, ya yi realizing, ya yi admitting the fact that yes, he wrong you, har idan ya zo neman yafiya, ni a gani na, a tunani na, dole ka yafe mishi, saboda mu ma masu zunubi ne a gurin Ubangiji, sannan muna masa laifi, muna son ya yafe mana laifukanmu. Na ce, babana, ko karya kai da iyayenka ba su da lafiya, ina darajar iyaye, na yafe maka duniya da lahira. Kuma kuɗi, babana, ka ci banza. Ɗan daudu mai rubabban takashi, how market? Daman baka shirya ba ka fito kake nemo na da rigima? Sorry, na manta da mutane biyu. Sai kuma ex-wife na G-Fresh mai baki kamar durin kaza. Na gani da ido na, don uwarki. Kin je kin sa a status ɗinki kina jin daɗi. Sannan kin bi mijina kin ce mishi "Hello baby." Wato tsammanin ki an gan update ɗin Sayyada Sadiya Haruna zai wurgar da ita sai a koma? To bari in gaya miki, idan kika ce za ki shiga sabgata ban shiga naki ba, kika kuskura na sa miki question mark, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Na gama da wannan part. Sai kuma part ɗin Daddy Lola. Babu wanda bai san Daddy Lola makiyina ba ne. Amma wai ni ne na gani Daddy Lola da bakinsa. Daddy Lola yana defending ɗina, yana cewa ba ni ba ne. Gaskiya Daddy Lola, ba zan mu ɓoye maka ba. You made me speechless. Ka san dai kai makiyina ne ba? Ka san bana ƙaunar ka, baka ƙaunata? Amma Daddy Lola, yau ɗin nan, despite the fact that you did not acknowledge the pain you caused in my life by bullying me for so many years on social media, Daddy Lola, I forgive you for this. I forgive you not because in yi unblocking ɗinka mu yi mu'amala da kai. I forgive you not because mu ci gaba da mu'amala a zahiri. I forgive you not because in yi unblocking ɗinka a WhatsApp. Ina mai tabbatar maka da cewa yau ko ka mutu, Daddy Lola, Allah ba zai mana hisabi ba. Na yafe maka duniya da lahira, Daddy Lola. Da abin da kai min, da wanda na sani, da wanda ban sani ba. Kai Daddy Lola, da wanda za ka yi a gaba, na yafe maka. Ubangiji Allah ya yafe mana laifuffukanmu gabaki ɗaya. Ubangiji Allah ya sa da ni da 'yan uwa musulmai da suke kallon bidiyon nan mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Sannan duk wanda bai gan wannan bidiyon ba, ya ce min "Sayyada send update" a comment section, zan tura mishi. Amma ka tabbata ka bi wannan numban da na saka a kasan wannan postin da kake kallo, numban WhatsApp ɗina ne. Ka yi min magana, zan tura maka update ɗin. Idan ka gani, za ka iya ka zo nan ka tantance ni ce ko ba ni ba. Amma kada ka manta ka danna Sayyada.